Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin Musnad nashi, haka Abu Dawuda ya rawaito, haka Tirmizi ya rawaito, duka sun rawaita a cikin Sunan da ma waninsu, hadisi daga Irbad ɗan Sariya, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. Irbad ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi mamu wa'azi, wa'azi wanda yake mai kaiwa makura, wanda zukata sun razana game da wannan wa'azi, ido sun zubar da hawaye akan wannan wa'azi, har muka ce, ya ma'aikin Allah, kamar dai wa'azi na wanda yake bankwana, to imamu wasiya, ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina yi maku wasiya game da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ina maku wasiya akan ku ɗora saurara ma shugabanninku kuma ku ɗora yi masu ɗa'a. Ko da kau bawa ne aka naɗa a matsayin shugaba, to ku saurare shi, ku yi mai ɗa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da ce masu, lalle ne duk wanda ya rayu daga cikin ku a bayana, to zai ga saɓani mai tarin yawa. Amma ina horonku ku luzumci riƙo da sunnata da kuma sunnar halifofi waɗanda suke shiryayyu masu shiryarwa a bayana. Ku yi riƙo da ita da manyan haƙorinku. Ka shaidinku da bin ƙirƙirarrun al'amurra sababbi, saboda dukkanin sabon abu ƙirƙirarre a musulunci, to matsayin ɓata yake. ‘Yan uwa musulmi, babban darasin da muke haskawa cikin wannan hadisin shine tsoratar da al'umma game da bin sabin al'amurra wanda aka tarka a addini. Sabin al'amurra a cikin rayuwa suna da daɗi. Duka cikin rayuwanmu gaba ɗaya sabin ababe suna da kyau kuma suna da daɗi, amma banda cikin addininmu. Shi addinin musulunci tsohon addinin ake so, wancan dai wanda annabi ya bauta ma Allah da shi da sahabban shi. Kullum in ka tunkari kawo sabo wanda ba a san da shi ba, to ka tunkari ɓanna, saboda Allah ba a mai ƙirƙire, ba a mai ƙari, ba a mai ƙage. Saboda haka cikin wannan hadisin akwai tsoratarwa game da bin al'amurra waɗanda suke ƙirƙirarru sababbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ƙarfafa wannan maganai tashi da cewa dukkanin sabon abu wanda aka ƙirƙira a addini, to wannan matsayin ɓata yake. Shi kuma ɓata wato yana kaiwa zuwa ga wuta. Saboda haka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hudubobin shi, duk idan yana huɗuba to yana faɗin cewa mahi alherin zance shine littafin Allah, mahi alherin shiryarwa ita ce shirya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mahi sharrin al'amurra su ne waɗanda aka ƙirƙira sababbi. Ma'ana mahi sharrin al'amurra a cikin addinin musulunci su ne waɗanda aka ƙirƙira wanda babu su sabi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin bid'a ɓata ne, kuma dukkanin ɓata yana cikin wuta. Ba banza ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'umma shi game da ƙirƙire a cikin addini da yin bid'a. Domin saboda ita bid'an nan wadda da yawa daga cikin musulmai sun jahilce ta, to ita bid'a, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka faɗi, baridul kufur, ɗan aike ne na kahurci. Idan shaiɗan yana son ya zo ma da kahurci ƙuƙuru, ya san ba za ka karɓa ba a matsayinka na musulmi. Don haka sai ya fara turo ma bid'a a matsayin ɗan aiken shi. Idan ya ga ka runguma ka karɓa, to yanzu sai ya ɗora buɗe ma ita ta wasu hanyoyi har sai ya kai ka ya kwabaro katanga, ko kuma ya ja ka sannu sannu da wannan bid'ar da ka karɓa, kan natsu ka yadda da ita, har sai shaiɗan ya kai ka ya baro. Saboda haka suka ce bid'a ɗan aike ne na kafirci. ‘Yan uwa musulmi, Mu sani cewa yana daga cikin sharrin bid'a cewa an bid'a suna ƙirƙiran ibada da kuma ƙirƙiran addini wanda annabin Allah bai zo da shi ba, kuma ba a bauta ma Allah da shi ba a zamanin shi. Su za su ƙirƙira, ko wani waliyin su ya gano masu a mafalki, ko kuma wato wani ya ga ya dace a yi, sai ya ƙirƙiran masu ya sanya su su ɗora yi. Kuma za su ɗora yi su rungume ta har ya zama sun hihita ta sama ga wadda ta zo cikin Ƙur'ani da wadda ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zama na ita bid'a suna girmama ta, suna ba ta muhimmanci fiye da yadda suke ba sallolin farilla muhimmanci. To kaga wannan yana cikin sharrin bid'a da muninta. Duk inda 'yan bid'a suka ƙirƙiri bid'a suna aikata ta, to sai kaga cewa sun yi girmama ta, sun yi kangama ta, sun yi ji da ita sama ga duk wani abu wanda yake tabbatacce ne ƙarara cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wasu ma bid'o'in nasu suna kai su ga har su kafirce ma Allah, domin bid'o'i hawan hawan ne. Akwai bid'o'in da su matsayin sabon Allah suke, akwai kuma waɗanda suke matsayin fasikanci, mai yin su yana zama fasiki. To akwai bid'o'in da wanda ya rungume su yana huta daga musulunci ne gaba ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, bid'a a cikin addinin musulunci ɓanna ce. Allah ba a mai ƙari, ba a tsara mai yanda za a bauta mai, sai dai shi ya tsara ka mai ɗa'a ka bi. Inda Allah yana son kowa ya ƙirƙiri yanda za ya bauta mashi, da babu buƙatar Allah ya turo mamu annabi. Matun da kaga Allah ya turo manzo, wannan manzon ya zo da saƙon addini wanda Allah yake son a bauta mai da shi, to dole ba za ka tsira ba sai in ka yi irin wannan addini wanda ya zo da shi. Idan ka koma gehe kai tunani, kaga ya dace da ƙwaƙwalwarka ko da hankalinka, kaga abu kaza ai yana da kyau, ya dace, sai ka sanya shi a matsayin abin da za ka nemi kusancin Allah da shi, to ka faɗi warwas, wallahi ka faɗi warwas. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda yake da babban misali wanda ba a misalta shi da bayan shi ko halittun shi, ko wani bawa daga cikin bayan Allah za ya gini a gidan shi, sai ka zo ka bashi, sai ka zo ka ce mashi ai ba yanda ya ba da filan ba ya kamata, ai ya kamata tsakiyar gidan nan ai wata uwar bukka. Ko kuma kai maginin da ya sanya ka mai gini ya baka filan ga yanda nake son kai, amma sai ka zo ka ƙara mai da wata bukka shirgegiya tsakiyar gida, kuma daga baya kana jiran ya sallame ka ya baka kuɗin wannan bukka da ka ƙara. Ka gaya mai duka ka kashe duka duka ba a yi ɓanna ba, jikka 500 ne aka kashe wajen yin bukkan nan da tsara ta. To yanzu kai tsakaninka da Allah, magini ya sallame ka akan wannan aikin? Ba zai sallame ka ba. Hasali ma rikici da faɗa zai yi da kai, wa ya saka ni na ce kaman kaga yanzu kai diyan da kake ganin kyautata mashi ne kai, kana ganin ai ya dace, ƙoƙari ne kai ka kyautata ka mai bukka tsakiyar gida, amma dai bai sa ka ba, bai cikin lissafin shi. To wallahi ba zai sallame ka ba. Kuma in za ka yi kururuwar duniyan nan, duk inda za ka je kai za a ce baka kyauta ba. Duk inda za ka je shari'a cewa za a yi wasa ka baka kyauta ba, me yasa ka mai? Hasali in ka je kotu ka kai ƙara cewa ya ƙi biyan ka haƙƙinka, ba haƙƙinka za a biyan ka ba, sa ka za a yi ka je ka kwashe ta, ka za a je ka ɗebe wannan bukkai wasa ka kai. Wannan faɗan adam ne kan bid'a, amma ya zama tashin hankali, bai yarda ba. To sai Allah ya tsara addinin shi tsaf, ya turo annabi da saƙo, a je a faɗa ma bayina ga yanda nake son a bauta mani. Annabin nan ya zo ya isar da wannan saƙon shekara 23 yana koya ma duniya yanda za a bautar Allah, har Allah ya karɓi shi. Allah bai karɓi shi ba sai bayan ya gama isar da saƙon addini. Duk abin da Allah yake son a bauta mai da shi, wallahi tallahi annabi ya isar da shi. Duk abin da Allah baya son a bauta mai da shi, to manzo Allah sallallahu bai gayi ma mutane shi bai ce su bauta mai. To ba yayyewa, ba wai bayan shekara ɗaruruwa ba da wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko bayan sati guda da rasuwar manzon Allah, in aka samu wani sabon addini wanda lokacinsu ba a san da shi ba, wallahi ba addinin Allah bai, balle wanda za a samu bayan ɗaruruwar shekaru da wucewan shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, bid'a hatsari gare ta. Abin da yasa take da hatsari, kama take yi da gaskiya. Shi kuma duk abin da yake kama da gaskiya to yana ruɗar da Wanda yake da jahilci da wanda bai san ainihin addini ba. Shi yasa Alƙur'ani ya tabbatar mamu da cewa shi Allah da ya sabkar da ayoyin shi kala biyu ya sabkar. Akwai ayatun muhkamat, ayoyi wanda bayanin su ƙarara yake, ba su da duhu. Sai Allah ya ce hunna ummul kitab, wannan su ne asalin littafi, su ne tushi. Sai Allah ya ce wa ukharu, akwai wasu ayoyin daban da ya sabkar da su mutashabihat, su masu rikici ne, masu shubha. Sai Allah ta'ala ya ce amma allazina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda cikin zukatansu ke da kai karkata, fayattabi'una ma tashabaha, to su sai su ɗora bin ayoyin nan da ke da rikici. Gashi ƙarara Allah ya ce ayi sallah, kaga wannan aya ƙarara take, ba ta da wani rikici cikin Qur'ani. Allah ya ce ayi sallah, to can kawai sai ka ji wani ya lalabo ma wata aya ya ce a ai Allah ya ce kana iya barin sallah. Yaushe za ka bar sallah bayan Allah ta'ala ya yi ta umarni a yi sallah? Can sai ka ji wani ya karanto ma Ƙur'ani ya ce ma wai Allah ne ya ce wai akwai lokacin da in an kai shi ana barin sallah. Sai ka yi mamaki, sai ka ji kamar yana karanta aya da bakin shi, wa abudu rabbaka, kai tabotar ubangijinka, hatta ya atiyakal yaqinu, har sai yaqini ya zo ma. Allah ya gama bayani, yanzu sauran makaryaci ya ƙara ƙarye shi. Sai ya ce maka abin da ake nihi da yaƙini wani mataki ne na bautar Allah wanda in ka kai gare shi to kana iya daina bautar Allah. Shine Allah ya ce kai ta bautar ubangijinka har sai yaƙini ya zo ma. Kaga yanzu nan me ya kawo ma? A wanda ya san musulunci bai cewa an kawo mai dalili, sai dai ce an kawo shubuha. Wanga ba dalili ba ne, shubuha ce, saboda abin yayi kama da daidai kuma yayi kama da ƙarya. To shubuha kullum haka take. Sai Allah ta'ala ya ce to su waɗanda cikin zukatansu ke da kwai karkata, kullum ba su tsayawa ga ayoyi waɗanda suka yi bayanin abubuwa ƙiri-ƙiri, sai dai su je su nemo wasu wanda akwai ɗan duhu-duhu ciki. Ibtigha al-fitnati, dan neman fitina, wa ibtigha ta'wilihi, kuma da neman su yi tawili su ma Allah kage. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Allah ya ce kuma babu wanda ya san tawilin na hakikan sai Allah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, malamai suna ta yi mamu hannunka mai sanda, suna tsoratar da mu game da bid'a. Wani ji yake in ana zancen bid'a kamar dai ba a son zaman lahiya, ana son dai tsegumi ne, ana son dai kan musulmi ya rabu ne. Wallahi ba haka nan ba ne, kan musulmi ba zai taɓa haɗuwa ba da bid'a. Bid'a bala'i ce, kata'i ne, sharri ne, annoba ce, mugun abu ne. Bid'a jaraba ce, bid'a wato hatsari ne mai girman gaske. Inda wanda yake bid'a ya san miye bid'a, da ya ɗora godiya ga duk wanda yake tunatar da shi akan yayi hattara, yayi hankali da bid'a, saboda hatsarinta yana da girman gaske kuma zunubinta yana da nauyi. Yana daga cikin sharrin bid'a, sai bid'a ta ƙirƙiro wasu zikirori wanda babu su a Ƙur'ani, babu su a hadisi, kuma sai a ce ma wannan zikirorin sun yi kowane zikiri a duniya. Wannan bid'a ke da wannan kambun, ita ke da wannan ƙwarewai. Sai wani mutum ya je ya shiga wani ɗaki ko wani rumfa ya ƙirƙiro larabcin shi kawai, wasu zikirori ne da larabci, sai ce ai wanga zikirin wanda ya hi shi za a ba shi lada irin ta annabi 1000. Wannan sai a bid'a za ka samu wannan. Kai ko tun da aka halicce ka sajada kai baka tashi baka dago, aka ce za a baka lada annabi, ai ka ce anya in kana da hankali. Amma sai a ce ai wanda ya wannan zikirin sau guda ko sau kaza za a ba shi ladar annabi 100 ko annabi 1000 kaza. Wai saboda tsabar jahilci da duhun kai kuma sai mutum ya yarda wai shi yanzu za ya ladar annabi 1000 za a ba shi. Kai, billahi lazi ba mu san Allah ba, wasa muke da addini. Inda mun san Allah, ba yayyiwa caɓe-caɓe da laihi tattare da mu, amma mu ɗora ganin kanmu wasu 'yan aljanna, sai a ce ma ai zikiri kaza wai ka aljanna za ka shiga ko lada annabi 1000 za a baka. Inda mun san Allah, Allahn da ya huddo annabi Adama daga aljanna ya jeho shi a duniya, laihin mai annabi Adama yayi? Laihi guda ne ya ma Allah. Allahn da aka ma laihi guda ya huddo annabin shi daga aljanna dalilin laihi ɗaya ya jeho shi duniya.
Allahn da ya ɗebe ma shaiɗan albarka, ya zama tsinanne tabbatacce mai tsinuwa akan shi har zuwa tashin alƙiyama, saboda laihi guda da shaiɗan ya mashi. Amma mu yanzu muna da laihuhuka dubunnai, kuma sai mu miƙe ƙafa mu ce kar muke ganin ku ‘yan wuta. Kenan mu ‘yan aljanna ne, manya-manyan ‘yan aljanna ne. Kaga ba mu san Allah ba kenan. Wallahi Allahn da ya koro Annabi Adama daga aljanna saboda laihi guda, bai kamata ba a ce hankalinka ya kwanta. Bai kamata ba a ce kana kallon kanka ɗan aljanna. Bai kamata ba a ce ka gamsu a baka wani zikiri a ce in ka yi shi za ka samu lada ta annabi 100. Wanda wannan Allah kai ka san kana nan kana mai saɓo dare da rana. ‘Yan uwa musulmi, cikin sharrin bid'a, cikin munin bid'a, kowane musulmi ya san cewa waƙe-waƙe kayan shaiɗan ne da dujallai da kaɗe-kaɗe. Amma cikin sharrin bid'a sannu-sannu ta ɗora zakuɗawa da su. Tun ana buga mandiri ana cewa daidai ne da shi aka tarbo annabi da ya zo Madina. Aka kai aka aje mandirin aka ɗauko ganga, aka kai aka aje gangan aka ɗauko piano, aka ɗauko yanzu duk wasu kayan kiɗa na zamani da ka sani kaf. Babu wani kayan kiɗa wanda mutum yake shakkun ya ɗauko su ya zo da su masallaci ko makaranta ko wurin ibada. Ya sanya su ya ɗora bugawa yana ambatan sunan Allah ko na annabi. Wai da sunan ibada ce wannan kiɗin da rawa da yake jira yake daga baya a rubuta lada a bashi. ‘Yan uwa musulmi, munin kayan kiɗa, wallahi in ban da sharrin bid'a babu abin da ya alakanta su da addinin musulunci. Kowa san kayan shaiɗan ne da shaiɗanci. Amma aka wayi gari sannu-sannu 'yan bid'a suna sauƙaƙe ma mutane su, suna cewa daidai ne, suna tawili, suna jan ayoyi da hadisai, suna kabra jahilai ga katanga, har sai da suka kai suka haɗa jahilai da fiyano. Yanzu wani ba ya da aiki, kayan kiɗa ne gare shi irin na zamani, amma sai ya ce shi mawaƙin annabi ne. Wani kayan kiɗa ne gare shi irin na zamani, amma sai ya ce wai music Islamic ce yake yi shi. ‘Yan uwa musulmi, wannan yana cikin sharrin bid'a. Yana cikin sharrin bid'a da muninta, ‘yan uwa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar duniya ba sai da ya koya ma al'umma yanda za su ɗora yin salati. Amma sai wasu mutane suka zo da wani sabon salati suka ce ya na annabin. Ka inda ma nan suka tsaya da zunubin da ɗan sauƙi-sauƙi. Wasu ma suka zo da salatin da suka ce ya hi Ƙur'ani sau kaza. Kuma abin mamaki, saboda wai kyautata masu zato da ake, wasu musulmai suka girgida kai suka ce gaskiya ne. Saboda ana ganin suna da kusanci ga Allah, ana tsammanin waliyai ne, ana tsammanin bayan Allah ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya zo da wani salati ya ce ya hi na annabi, kan ma ka ce ya hi, don zancen ka ce ya hi ƙur'ani, wannan shiriri ta ce wadda ba mu da lokacin ma martani a kanta. Ka ce ma salatin naka ya hi na manzan Allah kaɗai, wallahi tallahi ƙarya kake. Duk imaninka, idan in kana tahiya ayoyin ƙur'ani suke hutawa daga aljihunka, wallahi ƙarya kake yi. Kama annabi ƙarya ba yayyiwa har abada. Ba za mu taɓa yarda ba a ce akwai wani salati da wani mutum ya kawo wanda annabi har ya rayu ya bar duniya bai ma taɓa jin shi ba, bai taɓa ganin shi ba. A shi daga baya ya kawo shi, kuma wannan salatin nashi wai yahi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka hadha buhtanun azim. Yana daga cikin sharrin bid'a, yan uwa musulmi, ƙirƙirar wasu addu'o'i. Alƙur'ani cike yake da addu'o'in annabawa. Hadisan annabi sun zo sun karantar da addu'o'i masu muhimmanci. Amma nan bid'a sai je ƙirƙiro larabci ya barka da larabcin, kai ka aje na Qur'ani ya barka, ka aje na cikin hadisi. Kawai kaga kullum musulmi in zai yi addu'a, wannan dai wanda aka koya mai na larabcin nan su ne za yi. Wannan yana cikin sharrin bid'o'i. Yana cikin sharrin bid'a, yan uwa musulmi, tana jan masu ita su kai ga bautan malamansu. Suna bauta ma malamansu har su kai suna ɗawafi a kaburburan malumansu, suna roƙonsu irin yadda ake roƙon Allah. Yana cikin sharrin bid'a. A cikin bid'a ne aka fara samun wanda yake cewa ya ga annabi ƙiri-ƙiri bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Abubakar Siddiq, babban sahabin annabi, tun da Allah ya karɓi ran manzon Allah ba a taɓa ji ba ya ce ya ga annabi a cikin wata kwana ta Madina. Umar ya zo ya wuce bai taɓa ganin shi ba. Uthmanu bai taɓa gani ba. Ali sirikin shi, ɗan uwan shi, bai taɓa gani ba. Haka manya-manyan sahabbai ɗaya bayan ɗaya har suka ƙare.
Amma bayan wucewansu sai aka samu wasu da sunan malamta, wai su in suka ga dama sai su sha kwana su ƙwace da manzon Allah ya ba su saƙo. Duk in suka ga dama kawai sai su jirkita wani wuri su haɗu da shi, kawai sai ya ba su saƙo su zo su kawo. Billahi lazi, wannan yana cikin sharrin biɗa, cewa ana ganin annabi ƙiri-ƙiri kuma a tattauna da shi bayan rasuwan shi. Wannan yana cikin makirci da sharri da inda shaidan ya ja mutane sannu sannu ya kai su a biɗa. Yana cikin sharrin biɗa, 'yan uwa musulmi, zawwa da wani ilimi sabo wanda suke ce ma ilimul batin. Bari haka a shari'a musulunci ilimi kala biyu ne: akwai ilimin shari'a, akwai ilimin haƙiƙa. To shi ilimin shari'a wannan na gama gari ne, ilimin haƙiƙa shi kuma na manya ne. Ya aka yi manzo Allah sallallahu bai karantar da al'umman shi ba ilimin haƙiƙa? Wannan yana cikin sharrin biɗa. In ka ga mutum ya saba ma Allah, sai ya ce ma ayya ya ai cikin haƙiƙa ne yake, kai ba ka ganewa. Don haka dan dai mutum ya yi iskancin shi san ran shi da sunan musulunci, ya suka karkaro ilimi na haƙiƙa. Duk in an yi wata taɓargaza sai a ce wannan kai kwakwalwarka ba ta ɗauka, ya za a yi ta ɗauka dama? A ce ai wannan cikin haƙiƙa ne, kai kuma cikin shari'a kake. Yana cikin sharrin biɗa, ‘'yan uwa musulmi, ‘'yan biɗa sai da suka kai wanda ayoyin Ƙur'ani suka sauka suka ce ɗan wuta ne, ‘'yan biɗa su kuma suka yi rubuce-rubuce, wasu ma suka wallafa littafi suka ce ‘yan aljanna ne. Akwai mutane sanannu wanda ayoyin Ƙur'ani ne suka sauka suka tabbatar da cewa ‘yan wuta ne, amma wani ya auna ga hankalin shi ya ce bai dace ba a cewa na ya zama ɗan wuta, don haka a dai ƙara duba, ya ɗiba, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, ƙarshe kai shi aljanna. Biɗa sharrin ta yake sa ta kai 'yan wuta aljanna, 'yan aljanna kuma ta huddo su daga cikin aljanna ta maka su wuta. Yana cikin sharrin biɗa, 'yan uwa musulmi, kewayen gari da sunan addini. Biɗa ce ta kai ta kawo, tun muna jin labarin ta daga nesa har ta iso inda muke, ta ba a santa ba. Duk shekara mutane dattawa fa masu hankali, ba yara ba, za su haɗuwa da hankalinsu, kuma wasu ma malumai ne da rawunansu, wallahi suna da hankali, amma sai ga wai kewayen gari suke, wai wannan kewayen garin da kayan kiɗa da wato kwace-kwabla na maza da mata da waye, wai menene ake kewayen garin nan? Bautar Allah ne. Jira ake in an ƙare kewayen garin an gama shan kiɗa, Allah ya rubuta lada ya bada. Yana cikin sharrin biɗa har ta makamtar da duk wani mutum mai wayo mai basira. Biɗa sai ta makamtar da shi har ya kai yana shiriri ta bai ma sani ba. Mutum ya zo cikin yara, dattiza cikin ɗiyan shi, ya zo yana kewayen gari ana kiɗi ana rawa yana girgiza kanshi. Ya an ce mi kake? Ya ce ibada yake, bautar Allah yake, nuna ƙaunar annabi ne yake. Saboda haka jira yake ƙarshe a bashi lada akan wannan sakarci. Yana cikin munin biɗa, ‘'yan uwa musulmi, sharrin biɗa da muninta yana da yawa, amma misali na ƙarshe wanda zan bada, wannan kahurci ne kai tsaye. Biɗa ce ta kai masu ita suka kai suka ce ai shi Allah da kake gani, Allah yana ko'ina. Biɗa ce ta kai tasa mutane suka ɗora cewa Allah yana ko'ina. Shi Allah, Alƙur'ani cewa yana sama, amma ilimin shi yana ko'ina, ganin shi yana ko'ina, sanin shi yana ko'ina, jin shi yana ko'ina. Duk inda kake, ko ƙasan ƙasa kake, Allah yana ganin ka, yana jin ka, amma shi da zatin shi yana sama. To sai an biɗa suka ce yana ko'ina. Da suka ga an gamsu da yana ko'ina, sai suka ƙara gaba suka ce ai yana cikin komi ma. Da suka ga an gamsu yana cikin komi, sai suka ce to ai babu ma wani haƙiƙa a duniya sai Allah. Yanzu in kasu suna ce ma haƙiƙa, wato haƙiƙa ta samamman abu ba kowa bane sai shi. Yasa in ya dafa katanga sai ya ce ya dafa Allah, in ya dafa tunkiya ya ce ya dafa Allah, in ya kare ya ce ya ga Allah, in ya ga jaki ya ce ya ga Allah. Biɗa ta kai suka ce kowa ma Allah ne. Babban malami cikin malumansu ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Ai kare da alade ba komi bane sai allolinmu, su ma Allah Allah ne. Wa mallahu illa rahibin fil kanisati. Yace Allah ba kowa bane sai wannan mai goho cikin coci. In kaga mutum na goho cikin coci, to kaga Allah da kanshi. Ya dafa kanshi ya ce Allah ne, ya dafa duk abin da ke gaban shi, wai Allah yake gani. Kuma wannan ilimi ne na manya, sai wanda ya nisa sannan yake kaiwa ya gano shi. Wai in ƙasa kake kai baka gano. Wato wannan yana cikin sharrin biɗa da muguntatta da kai zamana an ce Allah ya cakuɗe da halittun shi. Har wani babban malamin su ya ce duk wanda kaga ya bauta ma gunki, to ba gunki ne yake bauta ma ba, haƙiƙanin gaskiya Allah ne yake bauta ma, domin Allah ne ke zawa ya shige cikin gunkin nan.
Saboda shi Allah bai yarda a bauta ma kowa, kuma ya ja aya, billahi lazi, ya ce aya Qur'an ce ta ce haka nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga duk wanda bid'an shi ta kai shi ga wannan, babu kwankwanto ya kafirta, ya yi ridda, ya bar musulunci. In dai ka dawo duk abin da idan ka ya gani kai a wajen ka Allah ne da kanshi, to wallahi shi yasa ƴan uwa musulmi ake tsoratar da musulmi game da bid'a. Ka ji tsoron bid'a fiye da yadda kake jin tsoron kowane irin mugun abu. Wallahi mugun abu ne bid'a. Tana kai mutum tabaro, tana raba mutum da Allah, ta raba shi da asalin musulunci, ta sanya shi ya rayu cikin wata shiririta, kuma ya ɗora ma Allah wato zaton cewa yana nan ya tara lada wajen Allah. Alƙur'ani ya haska mamu wasu waɗanda dalla sa'ayuhum fil hayati duniya, ayyukansu sun ɓace tun a rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna nan suna zaton su suna kyautata aiki. Alƙur'ani ya ba mu labarin man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, waɗanda aka ƙawata masu munanan ayyukansu kawai sai suka ɗora ganin kuma ayyuka ne masu kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da al'umman musulmi abin da shine daidai cikin musulunci, kuma ya ba su ikon riƙo da shi, ya nuna masa gaskiya ƙuruƙuru, ya ba su ikon biyarta, ya nuna masa ƙarya ƙiri-ƙiri, ya ba su ikon nisantarta. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo da al'umman musulmi zuwa ga addininka na asali wanda ka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi. ‘Yan uwa musulmi, haƙƙi ne a kanmu, mu masu huɗuba kullum muna cewa talakawa su ji tsoron Allah, su yi ma shugabanni ɗa'a. To dole ne kuma a faɗa ma su shugabanni abin da ya dace su yi wa talakawa. Yanzu idan ya zamana a nan babbar kasuwanmu ta Maraɗi, wanda kullum muna ganin yadda 'yan kasuwanmu suke shan wahala, suke nishi, suna kuka game da yadda ake gallaza masu, ake takura masu wajen karɓan kuɗaɗe, haƙƙin da ya kamata su ba da suna badawa, wanda ma bai ba da ba ana matsa mai dole sai ya ba da. Ta me kai kuma a ce abubuwan da ya kamata a masu na haƙƙin, wasu ma kuɗaɗen da ake karɓa an ce dan gyaran hanyoyi ne ake karɓan su. ‘Yan uwa musulmi, a ƙarshe ina son in faɗakar, kuma faɗakar wannan ta shahi jagorori manya na ƙasa. Allah ya taya su, ya ƙara kama masu cikin jagorancinsu, kuma jagororin musamman na cikin garinmu na Maraɗi. Jagororin garin Maraɗi, hanyoyi suna ta ɓazgewa, suna ta wasgewa, suna ta darewa. Hanyoyi a cikin garinmu na Maraɗi, duk hanyar da ka kama sai ka tarda ta yi rame, ta gabce, ta huje. Kuma muna sane da cewa akwai meri a cikin Maraɗi. Kai, kama bar zancen meri, wasu ɓacewar hanyar ya kai akwai inda ruwa ya yi ɓanna ya kai har bakin ƙofar meri ma ya gama da su. ‘Yan uwa musulmi, haƙƙi ne a kanmu, mu masu huɗuba kullum muna cewa talakawa su ji tsoron Allah, su yi ma shugabanni ɗa'a. To dole ne kuma a faɗa ma su shugabanni abin da ya dace su yi wa talakawa. Yanzu idan ya zamana a nan babbar kasuwanmu ta Maraɗi, wanda kullum muna ganin yadda 'yan kasuwanmu suke shan wahala, suke nishi, suna kuka game da yadda ake gallaza masu, ake takura masu wajen karɓan kuɗaɗe, haƙƙin da ya kamata su ba da suna badawa, wanda ma bai ba da ba ana matsa mai dole sai ya ba da. Ta me kai kuma a ce abubuwan da ya kamata a masu na haƙƙin, wasu ma kuɗaɗen da ake karɓa an ce dan gyaran hanyoyi ne ake karɓan su. To na rantse da Allah, hanyoyin Maraɗi suna ta gabcewa, suna ta lalacewa, suna ta ɓarkewa, suna ta wasgewa. Za ka ga 'yar huda a kan hanya tun tana 'yar ƙarama, ole da a zo a tarbe ta, a ji tsoron Allah, a zo a cike ta, a yi abin da ya dace, sai a yi watsi da ita a barta sai ta gabce ta zama unguwa guda, sai a je a cika takardu a ce a turo miliyoyin kuɗi, ƙarshe a yi ha babba da ha ƙarami da ha saɓe wajen kuɗin. Saboda ‘yan uwa musulmi, wannan ya kamata a ce wato ana tunatar da manya, duk wanda a unguwarsu ke da kwai. Babban abin da ya ja hankali na cewa ya kamata in tunatar da magabatanmu na cikin Maraɗi shine wasu unguwanni a nan wai da ke da kwai ramu da kuma wasu hanyoyi, wasu kwaltoci a Maraɗi, wai an kai yanzu in motar shara ta ɗauko shara wai sai ta zo ta maka cikin rama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin cuta ne? A ɗauko shara, datti wanda yana iya zama guba, yana iya zama cutarwa, yana iya zama sanadiyar hallaka mutane. A ɗauko kwandon shara wai sai a zo a maka.
To a daina karɓan kuɗaɗe ga talakawa kenan idan dai ba za a iya yi masa aikin ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan kira ne zuwa ga manya jagorori na garin Maraɗi cewa su gyara aikinsu, musamman ma meri-meri na cikin Maraɗi. Ya kamata su yi taro, su yi shawara. Idan babu kuɗaɗen da za su yi wannan aikin, ai akwai ayyukan da mun san da cewa ba wai meri ba, ko wani cikin mu aka ɗaga ma bulala aka ce zai ka cike wancan ramin, yana iya cike shi. Ballantana meri. Amma 'yan hanyoyi wannan yana zama sanadiyar rasa rayuka da dama. Sanannen abu ne ga duk mai basira cewa duk in hanyoyi suka lalace, to suna cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo gudunmuwa wajen yawan hatsurra da yawan accident da yawan mace-mace. Mutum yana tahiya shi kaɗai ma kawai sai ya faɗi, wajen ya yi haka ya haka ya kauce wani rami, kawai sai ya faɗi ya kare ƙafa. Wannan ba abun wasa ba ne. Ya kamata jagorori kar su yi wasa da wannan al'amarin gyaran hanyoyi. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai. To hanyoyin nan na cikin garinmu na Maraɗi, wallahi suna ta fusgewa, suna ta ƙara lalacewa, suna ta hujewa. Hanyoyi sun zama kamar gaɓar laka, wasu hanyoyi sun zama kamar wuciyar damo, duk sun tattasge. In mutum ya zo zai tahiya sai kai. Abin da ni ke bani mamaki, ko ba a gyara ko ina, ya kamata hanyoyin da suke kewaye da babbar kasuwa ta Maraɗi a ce an gyara su, saboda manyan 'yan kasuwan masu ba da kuɗaɗe nan suke. Amma yanzu in ka je kasuwan Maraɗi, ko ina ramu ne, ko ina wato kwazazzaɓe ne, ko ina tangarɗa ne. Kaf hanyoyin da suke kewaye da kasuwar Maraɗi babu wata hanya ta ƙwarai ƙwara ɗaya, sai route principale, wannan babban hanya wacce ita sananna ce. Wannan ita kaɗai ce wadda ita ma kanta in an zo akwai tasgiya da ɓaɓɓarkiya, akwai wuraren da ta ciccire. Don haka wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a ce an faɗakar da jagorori. Idan ba su da wakilai a cikin unguwanni, ya kamata su sa. In kuma suna da, akwai wata hanyar nan da aka gyara ta da miliyoyin kuɗaɗe ba da jimawa ba. To a nan wannan hanya cikin Zarya, ba da jimawa ba gwamnati ta zuba miliyoyin kuɗaɗe aka gyara ta. Amma abin takaici, da ta ɗan yi rami ɗan kaɗan, ole da a zo a cike shi tun kamin damuna ta zo, sai aka bar wannan ramin. Yanzu da damuna ta zo, wallahi yanzu hanya ba ta biyuwa. Tana can an daina binta, ba ta biyuwa, saboda ruwa sun ƙara, ma'ana komawa za ta yi. Wannan kuɗaɗen da aka kashe, ma'ana za ta ƙara koma ta ƙara ɓarkewa. ‘Yan uwa musulmi, wannan yana cikin abubuwan da haƙƙi ne mu faɗa ma jagorori su gyara. Allah taimake su da gyara. Muna fatan Allah ta'ala ya kwararo albarkoki da rahamomi da alkhairori a cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sanya wannan damuna ta zamo damuna wadda ta cike da alkhairai. Allah ta'ala ya ƙara sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da ayyukan ma'aikatanmu gaba ɗaya. Wato ɗalibai da mushanni da malamai da ake shirye-shiryen komawa wato école, Allah ta'ala ya ƙara masu basira da hasken ilimi mai amfani wanda zai amfane su, ya amfani al'umma su, ya raba su da karatun banza wanda ba zai amfane su ba balle ya amfani wasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kama mu canji mai kyau daga wajen shi, ya kama mu alkhairi da rahama. Muna roƙon Allah da suna shi matsarki ya raba mu da cututtuka da rashin lahiya. Wanda suke fama da rashin lahiya, Allah ta'ala ya warkar da su, ya ba su lahiya. Allah ta'ala ya nuna mu wucewar damunan nan cikin alkhairi da rahama. Wala haula wala quwwata illa billah. Sai da sallah.